Gaskiya da addinai na ɓata baki ɗaya, addinin Musulunci shine mafihici. ‘Yan uwa musulmi, halin mutane a lokacin jahiliya kamin musulunci ya zo ya zama mahi sharrin hali. Lokacin da suke lokacin jahiliya suna cikin mafi munin lokaci, suna cikin halin da ya fi kowane hali muni kuma mafi ƙasƙasci. Me yasa a wancan lokaci mai mawadaci sai ya damƙe wanda yake talaka, ya yi mai yadda ya ga dama, ya galabatar da shi saboda talaucin shi, shi kuma saboda wadatar shi. Ma'ana wanda yake mawadaci shi ke yin wanda ya ga dama, talaka kuma sai yadda aka yi. Sai yadda aka yi. Sannan mai ƙarfi yana gwada ƙarfin shi ne akan wanda yake mai rauni. Mai ƙarfi na gwada ƙarfin shi ga mai rauni sai ya ɗaukaka sama gare shi. Mai daraja wanda adda mulki ko adda wani muƙami sai shi wulaƙantar da wanda ayyaku bayi. Babu rahama ga juna, babu saduwa, ba sada zumunta. Wannan shine halin jahiliya kamin musulunci ya zo. Kun ga wannan halin baya da kyau. To amma abin da ya hidu wannan girma, ɓata ta zukata. Zukata suna cikin ɓata daga hanyar shiriya. Ba su san abin da a shiriya ba, ba su san abin da a daidai ba. Wasu daga cikinsu suna bauta ma icce, icce wanga matsayin Allah gare su su zo su bauta mishi, suna bautata ma icce. Wasu daga cikinsu kuma suna bauta ma dutse. Kaga ya kabbata kenan, mutum ya samu dutse ya aje wai Allah ne yana bauta mishi. Kai kowace ƙabila daga cikin ƙabilun Larabawa sun riƙi wani gunki wanda suke bauta mishi, kuma shi suke fata samun alkhairi daga gare shi. Kowace ƙabila da nata gunki da shi take alfahari. Akwai masu Lata, akwai masu Uzza, akwai masu Manata, akwai masu Hobal da sauran gumaka suna nan da yawa, ƙanani da manya. Uzza ta Ƙuraishawa. An haɗu wajen yaƙi. Lokacin nan Abu Sufyana yana jagorantar mushrikan Makka, yake alfahari yana cewa lana Uzza wala Uzza lakum, mu muna da Uzza, ku ba ku da Uzza. Wai alfahari suka yi ma musulmi, shi wai har alfahari ya kai, wai yana da Uzza, ku ba ku da Uzza. Manzo Allah ce kuma da mai. Suka ce mi za mu mai da mai ya manzo Allah? Manzo Allah ce ku ce lanal maula wala maula lakum, mu muna da Allah, ku ba ku da Allah. To yanzu da wanda ka alfahari da Uzza da wanda ka alfahari da Allah mahaliccin samai da ƙasai da kowa da kowa, wahi zama akan daidai kenan? Su suna alfahari da Uzza a gare su. Jahiliya hace wannan. Lokacin da musulunci ya so yana so ya rosa jahiliyar, su alfahari suka yi da Uzza, waɗancan na alfahari da Manata, waɗancan na alfahari da Lata, kamar yadda mushrikan yau suka alfahari da hobbare. Kun san mushrikin yau na Sakkwato ba abin da yake alfahari da shi in ba hobbare ba. Wallahi kowa a ƙasar ga albarka Shehu ya kaci, ƙarya ka kai, mu albarka Allah muka ci. Shehu albarka Allah ya ci, mu ma ita muka ci. In ko albarka Shehu ta, to ku da ajikokin Shehu ku jaye mu gani, ku bar mana ta Allah. In an yi ruwa albarka Shehu ta, in an yi tsire albarka Shehu ce, in ka yi duk abin da ka samu albarka Shehu. Shehu ko ɗigon ruwa bai iya yi, ɗigo guda na ruwa Shehu bai iyawa. Ƙwara guda ta gero ko ta alkama ko ta shinkafa Shehu bai iya yi. Ba abin da Shehu yake iyawa, bawa na kamar kowa daga cikin bayi ya rayu kuma ya mutu ya bar duniya. Kuma ba shi ya zaɓe ya mutu da kai ne ba, Allah ya karɓi rayuwar shi. To kowace ƙabila suna da wani gunki wanda shi suke alfahari da shi. Akwai wani abin ban dariya, za ka ga wani daga cikinsu zai zo ya yi gunki na dabino. Dabino zai kwaba sai ya gina gunki, sai zo yana bauta ma gunkin. Wani zai yi gunki na alkama, sai zo yana bauta ma gunkin. Amma kuma abin ban dariya, in ya ji yunwa sai ya cinye gunkin. Kai Allahn da kaka bauta ma kana fata samun alkhairi gare shi, shine zaka ji yunwa kuma ka canye. Ka gunce hannu ka canye, ka gunce kafa ka canye, ka gunce kai ka canye, har ka canye Allahnka. Ka san iyaka hauka kenan da bada. Ah, to me ya bambanci ne da waɗanga da ka cewa wallahi muna ba da jininmu akan mu kare hubbare na a? To in dai hubbare matsayin Allah take, ita daidai ta kare ku, ba kuwa daidai ku kare ta ba. Yanzu mu Allah muka kare Allah ko Allah ka kare mu? To duk Allah in Allah na shi ka kare bayin shi, ba bayi ne ka kare shi ba. Inda Shehu Allah na shi ya kamata ya kare ku, ba ku ka kare shi ba. Kalima lokacin jahiliya ta kasance ga wanda adda ƙarfi, wanda adda ƙarfi shi adda magana. Wanda an mai ƙarfi, wanda adda mulki, wanda adda wadata, wanda adda dangantaka, to shi magana ta yi aka karɓa. In yayi sata sai su bar shi, ba su yi mai uquba. Amma in ya ku bayi mai rauni yayi sata sai su yi mai uquba. Rayuwar jahiliya kenan. To wannan irin rayuwa ta jahiliya yanzu akwai ta ko babu? In mai ƙarfi ya yi sata a ƙyale shi, in ya ku bayi ya yi sata a yi mai uquba. Yanzu aka kama ɓarawon akuya a kai gidan yari ya yi shekaru, ga ɓarawon da ka sace biliyoyi, biliyoyi yake sacewa, sai a ƙyale shi. Jahiliya ta dawo ko ba ta dawo ba? Halayen jahiliya wasu sun dawo kenan. Babba in yayi laihi a ƙyale shi, mai rauni in yayi laihi a hukunta shi, wannan halin jahiliya ne. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam game da Ghamidiyya yake cewa wallahi ko Fatima diyar manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam ya sata, wallahi ina kaci hannunta. Fatima wadda manzon Allah cikin ɗiya ne ba wadda yake ji kamar ta, ko ita ta yi sata ana kaci mata hannu. Balai wata mahzumiya ko gamidiya ko wace ce kwai yi sata ina kaci hannu ne. Yanzu ga manya-manya nan sai ka ji sun ɓarka satar da ke ciyar da al'umma da yawa, amma an ƙyale su. Saboda mi? Saboda suna da wani matsayi, ba a yi masa hukunci. Su sace dukiyar jama'a, su yi handama da babakere, ana ganin dukiyar jama'a gare su kuma sai a ƙyale su. Shikenan sun ci banza, sun ci dalas. Shikenan, saboda su ya ku bayi ne. Amma inda duka ji ana cewa ana tuhumma ta da mai rauni ne, in mai ƙarhin ne ko an tuhunce shi surutu ɗaya na aka yi. Iyaka a zo a kama shi EFCC su yi bincike kawai, sai ka ji ma an manta da magana. Waya an gai sai ci an tuna, wai ina magana wa ne. To su ma masu binciken ai akwai abin da in an ba su an toshe bakinsu. To shi kenan ba. Shi yasa hankalinsu kwance, su yi sata hankali kwance. Saboda sun san duk wanda an ka sa bincike to an sa shi binciken ne. Ba a sama mutum bincike sai ana so, ana ganin kila yayi wata wahala, to bari a sa kanka mai sai a sa bincike don an san nan zai nashi. Nan zai kuɗi. Wurin binciken mai laihi nan zai nashi kuɗin. Adawa a lokacin jahiliya ta kasance ana kafa ta tahasu tsakaninsu saboda abin da bai taka kara karya ba. A yi ta adawa, a yi ta faɗa shekaru masu tsawo. Akwai yaƙin da aka shekara 40 ana yi saboda kwankurciya. Iyaka jahiliya, ɗan abin da bai taka kara karya ba sai a yi ta jidali, a yi ta wani faɗa sai an gade shi gadin gadin. Musulunci shine abu mai girma don mutane ba su san daɗin rayuwa da hutawar rayuwa ba sai da musulunci yanzu. Shine girman musulunci. Mutane ba su san daɗin rayuwa ba, ba su san hutawa ba, ba su san natsuwa ba sai da zuwan musulunci. Baka san kai mi bambancin ka da dabba ba, sai da musulunci ya zo, ya bambanta ka da dabba. Ka gane kaiwa akai, ka gane kana da daraja, ka gane kana da girma, ka ji daɗin rayuwa, ka huta, ka samu natsuwa. Musulunci ɗaya da wannan. Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin fatara ta manzanci. An yi shekara 500 da ‘yan kai babu wani manzo. An yi fataran manzanci sai Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya dawo da mutane zuwa ga hanyar shi wadda take miƙaƙƙiya, hanyar Allah wadda shi adda abin da a cikin sammai da abin da a cikin ƙasa. Sai mutane suka dawo bisa ga turba, suka dawo akan hanya. Manzo sallallahu alaihi wasallam shine Allah ya aiko ya dawo da su. Sun ka baro bata, sun ka dawo ga musulunci, sun ka dawo ga hanya mai kyau. Rayuwa ta zama rayuwar ƙwarai, ba rayuwar dabbobi ba. Rayuwar jahiliya rayuwar dabbobi ce. A lokacin jahiliya ba wanda adda daraja, ba masu girma kamar mawaka. Mawaka waɗanga mawaka. Kun san ko Qur'ani muna na sai ash-shu'ara'u yatabahumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa innahum yaquluna ma la yaf'alun annahum yaquluna ma la yaf'alun.
Allah ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Annabi akwai mishi waƙa ba. Dace da annabi. To su adda girma. Kuma waƙoƙin jahiliya ba komai ciki bayan ɓanna. Waƙoƙi ne waɗanda suke sun shahi waƙoƙin sifanta mata, waƙoƙin farauta, waƙoƙin yaƙe-yaƙe, waƙoƙin shaye-shayen giya. Iyakar waƙoƙin jahiliya kenan. Kuma suna ada daraja a wancan lokaci. Kowace ƙabila tana alfahari da mawaƙinta. Yadda musulmi ke alfahari da babban mai wa'azinsu. Muna alfahari da mallan wane, mai wa'azi, mai azamu akan gaskiya, mai raba mu da bata. Kun san musulmi babu wanda suke alfahari da shi bayan hurcin manzo Allah kamar masu wa'azi. To su ko jahiliya wanda suke alfahari da shi shine mawaki. Har kasuwa ake zuwa wadda take ci kasuwar baje kole don ɗaya kowa ya zo da mawaƙin shi a yi waƙe-waƙe a gwadi salon waƙa. Yadda kuke zuwa kuyi musabaka alƙur'ani, haka suke musabaka waƙa. To duk da ku da su duk ba mai dalili. Ko kuma su musabaka ƙur'ani ba dalili gare ku ba. Irin su kasuwa Okas, Zulmajan, irin su kasuwa Badar, duk abin da ake gina. Kowace kabila ta zo da mawaƙinta wanda take alfahari da shi. A je a yi shaye-shayen giya, a yi waƙoƙi, a yi raye-raye, a yi kaɗe-kaɗe, a yi komi. Iyakar rayuwa kenan ba. Allah ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ya karanta musu ayoyin Allah. Da aka aiko annabi me ya zo da shi? Ƙur'ani. Ya karanta ayoyin Allah. Ya tsarkake rayukansu daga dauɗar shirka, ya mai da su zuwa ga tsarki na imani. Ya ɗauke musu wasu ƙuƙumma waɗanda a gare su waɗanda ba ƙuƙumma na shari'a ba. Ya ɗauke musu dokoki waɗanda ba na shari'a ba, da ba biyu da ba na shari'a ba, ya warware masu. Halittawa da haramtawa sai ta dawo cikin musulunci. Ya hitar da su daga cikin dufai zuwa ga annuri. Ya sanar da su littahi da hikima, ya sanar da su alkur'ani da hikima, sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce Allah shine wannan da ya aiko cikin larabawa, ya aiko manzo. Ya zo yana karanta musu littafin Allah, yana karanta musu alkur'ani, yana sanar da su littahi da hikima. Da kamin haka suna cikin mada. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wasallam. Aiko annabi da Allah ya yi wata irin babbar rahama ce daga Allah zuwa ga mutane. Kun san rahama babba? To babbar rahama ce. Zukata sai suka samu natsuwa, amma zukatan wa? Waɗanda suka yi imani da shi. Don babu wanda adda natsuwa kamar wanda ya yi rayuwa rayuwar musulunci. Shi adda natsuwa rayuwar musulunci. Soyayya tsakaninsu da juna sai ta shugabance su, yanzan soyayya kawai a tsakaninsu da juna, maimakon ƙiyayya ta jahiliya sai zan soyayya ta mai da ‘yan uwantaka da ƙanƙan da kai ga juna, kishiyar girman kai. Sai suka wayi gari suna ‘yan uwan juna, adawa ta gushe. Ka dubi abin da a tsakanin Ausu da Khazraj, faɗa ga dadde dindin dindin shekaru, amma zuwan musulunci sai ga wannan faɗan ya mutu, an koma ‘yan uwan juna tsakanin Ausu da Khazraj. Musulunci ya haɗe su, sun zan abu ɗaya. Duk wannan aiko annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da wannan irin alkhairi mai girma.
Mashtama ta musulmi a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama ita ce mafi hicin misali da ake badawa. Saboda mi? An samu aminci akan addini, ma'ana addini ya samu aminci, addini ya samu walwala, addini ya samu ‘yancin kai ne lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Mutunci shi ma ya samu ‘yancin kai ne, irdi. Hankali shi ma ya samu ‘yancin kai ne. Rayuka sun samu ‘yancin kansu daga kashewa, dukiyoyi sun samu ‘yancin kansu. Dama waɗannan abubuwa guda biyar su ne waɗanda duk addinai da Allah ya aiko daga sama sun yi kira zuwa ga tsare waɗanga abubuwa guda biyar. Duk addinan sama sun yi kira zuwa ga tsaron waɗanga abubuwa guda biyar: tsaron addini, tsaron mutunci, tsaron hankali, tsaron rayuwa, tsaron dukiya. Duk shugabanci na musulunci waɗanga abubuwa ake kariya. Inda duk shugabanci bai kariyar waɗanga, to ba shugabanci ba ne. Duk shugaban da bai kare ma jama'ar shi waɗanga abubuwa guda biyar, to ba shugaba ba ne. Sai dai a ce mai mahukunci kawai. Mahukunta ne, ba shugabanni ba. Shugabanni kan waɗanda ke kula da waɗanga abubuwa guda biyar su kare su. Na farko, su kare addinin mutane. Kariya addini haƙƙin shugaba ne. Kowane shugaba, in dai ya karɓi suna ne na shugaba, ba ya ku bayi ba, ba jabu ba, ba sunan ƙarya ba, suna na gaskiya na shugaba. In ya karɓi sunan shi na shugaba, to farkon abin da a farko ya kare addinin mutane. Gai ya bari addinin su ya lalace. Wannan ko ya shahi kafa makarantun ne da ɗaukar nauyin malamai masu karantarwa da kula da tarbiyoyin jama'a da sauransu, duka ya shigo cikin kariyar addini. Dole a kare addinin mutane. Addini. A kare makarantun ne addini, a kare masallatai na musulunci, a kyautatar da masallatai na musulunci, a kyautatar da karatun addini, karance-karancen addini a kyautata su. Ba shugaban da zai zo ya ce ya sa ƙangi ga karantarwa ba. Kun san wasu asaru ɗaya suka fida. Sadda an ka samu matsalar corona, dama ba su son addini, suka ce to sun mun sa doka ba a tafsiri, ba a tarawihi, dan tarawih, dan corona uwa. Dama mahari ya kabida. Dama addinin abbai so. To an turi ita inda ya son haɗuwa. Sai an hana sallar tarawihi. Wai babu inda aka samun corona in ba wajen tarawih ba. Gogoriyo kasuwa ba a hana ba. Wuraren wasanni ba a hana ba. A je a yi ƙwallo, a yi komi, amma wai masallatai ake ɗauka corona. Don haka an ka hana sallar tarawihi, maƙiyan Allah sun ka hana, wasu kuma gwamnoni, Allah shi musu albarka waɗannan gwamnoni, ba su sa kowace doka ba, kuma corona ba ta shiga ba. Duk shegantakar da aka yi, Kebbi ana tarawihi, ana tafsirai da komi, kuma babu inda ka ji magana corona. To dama ba ruwansu da addini. Kullum jiran suka yi mina na za su yi amfani da shi, mi za su amfani da shi, wanda za su tsananci addini da shi. Boko Haram suka yi to ba cikin addini suke ba, sai an kai amfani da wannan aka tattawaye wasu wurare na addini. Ta tsina suka hito an kai. Duk da wannan da ake so a yi amfani a lalata addini. Duk wani abu da ya hito so aka yi amfani da shi a ce a tauye addini. To duk shugaban da bai kariyar musulunci, bai kariyar addini, ba shugaba na ba. Amma muna ɗaukaka shugaba mu ga cewa kana da ruwa, akwai ruwanka ga addini.
In mun ka ga ba ruwanka da addini, mun san kai ba shugaban kirki ba ne. Sannan irdi, mutuncin mutane, a hana cin mutuncin mutane. Shi yasa musulunci ya sanya doka wanda duk ya ci zarafin wani, wanda ya ma wani ƙazafi, a yi mai haddi na ƙazafi. Amma saboda rashin doka, wanga ya ce wani ɗan liwatsi ne, wani mazunanci ne, ba a komi. Wannan cikin rashin tsaron irdin mutane ne, kuma dole ne gwamnati, dole ne shugabanni su kula da irdin mutane. Ba za a rinka cin mutuncin mutane ba babu dalili. Kowa yawa wani ƙazahi yadda ya ga dama. Musulunci bai ƙyale wannan. In kayan mutum ƙazafin zina, sai ka kawo dalilai guda huɗu shaidanni, in ba ka da su a yi maka haddin zina, haddin ƙazafi. In kai mutum haddin ƙazafin liwaɗi, ka kawo shaida guda huɗu, in ba ka da su a yi maka haddi. Don haka dole a kare irdin mutane, a kare mutuncinsu, a kare dangantakarsu. Bayan wannan, sannan kuma a kare mi gare su, sannan a kare musu hankalinsu. Kariya hankali, da me ake kariya hankali? Hana shan giya, hana shan daga, hana shan duk wani abu da ke sa maye. A sa doka ta sayar da kayayyakin maye da fataucinsu da shansu da gidajen da ake sai da su an sani, a wace waɗannan gidajen, a kashe gidajen da ake shirya bata. Don kariyar mi? Don kariyar hankulan mutane. Don 'yan hankulan mutane suka lalace, to ba magana addini. Kuna ganin waɗanga 'yan ta'adda da ke ɗaukar bindiga su zo su harbe mutane, cikin hankalin kansu suke? Sai an yi shaye-shaye, mutum ya zo ko uba ne yana iya harbewa. Ba a kare hankalin mutane ba ne. Duk wanda a cikin hankalinka ne kun sa abubuwan da suka yi bayi ne, ba cikin hankali ake yi ba. Kuna gani ko cikin abubuwan da suke cewa a kawo musu, in sun ka ɗauki mutum, suna cewa a kawo musu ƙwaya, a kawo musu daga, a kawo musu kaza, a kawo musu kaza, cikin abubuwan da suke buƙata a kawo musu. Kaga ba cikin hankalin kansu suke ba kenan. Kuma duk wanda kuka ga ya shiga cikin su, akasari bai cikin hankalin kai ne. Talauci bai sa mutum ya fada cikin ta'addanci in yana cikin hankalin kanshi. Ba su cikin hankalin kansu. Dole ne a ɗauki mataki na hana sai da kayayyakin maye duka. Duk abin da ka sa maye giya ne, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga ce, wagga tabar da ake laƙawa dole ne a hana nomanta. Wagga tabar da ake gundawa, wadda wasu daga cikin Sakkwata sun ka ɗauki shan tawalici ne. Wai akwai wani waliyi mai dubu ko ga azumi shan taba ya kai, kaga ɗan banza kenan. In dai ƙazahi na so mai ƙazahi, in ko yana shan taba ga azumi to ɗan banza ne. Wai waliyi na saboda walici yake shan taba ga azumi, kuma ba ta kare mai azumi. Ko mamile ya sha taba ai ga azumi, azumi ne ya kare. Har da wata shiya gare su wadda aka ce madaka, wai babu abin da suka yi bayan sarrafa giya. Madaka giya. Taba gari giya ce. Wajibi ne yadda aka hana noman daga a hana noman taba, a hana nomanta. An ce an kama wani ko sayin da ya shifka daga cikin gona dai. Lalle wajibi ne cikin hadamomin nan a rinka shiga. Duk inda aka ga wanda ya shifka taba a ainihin ladabtar da shi. Bai shifka abin da mutane na cikin yunwa ka ɗauki ka ga baka ga abin da aka shifka ba sai taba. Ita fa taba saboda muninta, saboda zaman ta guba, in an shifka ta ko darni ba a yi mata. Saboda ko dabba ba ta cin taba, dabba wagga ba ta cin taba. Ina ganin kuna ganin inda aka shifka ta, kuna ganin dabbobi ba su ci ko? To.
To kai abinda ko dabba ba ta ci, don ɗaya baka da hankali, ka hi dabba ɓacewa. Ka zan kai ne mahi ɓata daga dabbobi. Wai kai ne kai ci abinda ko dabba tana gudu ne. Kawai mutum ya gumɗa, ya jawo, ya zazzaga, ya gumɗe, ya lulɗe. Wallahi sallahi, waɗannan da kuka gani ai ba san girman waliyai ba. Da buzuzun taba cikin baki. Sai dai ka afka mai mugun mari ko ka shure shi. Ya lalata baki ne da giya. Dama magana ɗan giya haka nan take. Ku ji ƴan wanda adda taba cikin baki ne magana ƴan giya ya kai. To dole ne gwamnati ta kare hankalin mutane, ta hana su shaye-shaye, ta hana sai da kayan maye, ta hana noma kayan maye, ta hana safarar kayan maye. Gidajen da ake sai da kayan maye a hana sai da ta, a hana. Wajibi ne. Don kariyar mi? Kariyar hankali. Duk gwamnatin musulunci tana kariyar hankalin al'umma. Sannan abu na uku, abu na huɗu, wato gwamnati ta kare, wato ta kare ainihin rayukan jama'a. Babban babba kenan, rayuka. Rayuka, a kare rayuka. Duk gwamnatin da bata kare rayukan jama'a ba, ba gwamnati bace. Duk wani tallafi da za a ce gwamnati ta bada, a'a, bai yi ba. Ta dai kare rayukan jama'a, su talakawa su neman ma kansu abinci, su zaka su neman kansu. Ga ƙasar Allah, ga kasunne, ga dazuzzuka, su tahi su yi noma lahiya lau, su yi kiyo lafiya lau, su je kasuwa su dawo lafiya lau. In ka saman ma talakawan ga, to ka gama da talaka. Komi ka yi mai. Masu salon magana ka cewa da ka ba yaro kifi ko ya mai wa da aka kama kifi. In ka ba shi kifi ya ce ya ce shi kenan. To in an ka ba mutum tallafi, a ƙaddara an ba shi miliyan 1 tallafi, kwana nawa za su ƙare? Amma a saman mai hanya aminci yadda zai je ya nemi yau ya ci, gobe ya nema, jibi ya nema, ya tashi babu ko kwabo ya zo ya nema ya samu, ya fi mai alkhairi. Kowa na iya nema maka ne abinci in an samu aminci. Don haka gwamnati ta saman ma mutane aminci. Yanzu ga wasu ɓangarori can na Zamfara, wai a kayan gonarsu sun buwaye su su ɗeba. Ana sa musu wuta ga kayan gonarsu. Wuta aka zo a kunna masu. Wasu sun kai cikin garuruwansu ake zuwa a ƙone musu kaya. A ƙone ma na daji, kuma a samu garuruwa kuma a kunna musu wuta. Kuma dole su ɗauki mataki. Wani abin renin wayo a nan cikin Gwadabawa, wani gari da aka ce ma Tunga Tudun Biga. Sun sai bindigogi don kariyar kansu, wai sai 'yan sanda suka zo suka amshi bindigogin. Bayan sun amshi bindigogin nan kwana guda ko ɗaya, sai 'yan ta'adda suka zo suka kai musu hari. Suka kashe wani mutum. Suka ɗauko wannan mutum sun ka zo da shi har Gwadabawa, su mutanen garin. To ga waɗanda ga abin da kun ka haifar. A sanadiyar wannan an yi tashin hankalin da dole dai sai an kasa kwamitin sulhu don a zo a daidaita. Sun isko caji ofis, sun ka zagaye, sun ka kori 'yan sanda, suka kwashi bindigogi. Suka ce ba su ba da bindigogi sai an ba su nasu bindigogin. An ce kun zo ku ƙone caji ofis, suka ce a wallahi inda ƙone caji ofis muka yi da yanzu mun ƙone ta ba iskota, don sun kore 'yan sanda sun tafi. To yoshi kaka amshe ma mutum makami, maƙiyi ne na can da makami, ka yi adalci?
Yanzu lokaci na zuwa fa wanda kowa dole mi kakai baka mallaki bindiga ba. Kowa ya samu bindiga. Ko a kaya ya samu hitila. Yanzu ta hurci kayawa cewa a samu fitila mai cin uku, ka samu baturuka, samu bindiga, ka samu kuma harsasai, ka riƙa. Wanda ya ce maka ca, ka ce mai ca ca, ya ka take nan. In an kare ka to ka ba da makaminka, ba a kare ka ba dole a barka da naka makami yayi. Wannan tabbas gwamnatin tarayya tabbas ta ɗauki babban mataki game da matsalar ga. Dole a ɗauki babban mataki, gwamnatin tarayya, gwamnonin jihohi su ɗauki babban mataki game da wannan matsala. Ai bai kamata a ce har kwana kana iya yi ba. Bai kamata ka iya yin kwana ba ga talakawanka cikin matsala. Cikin matsalar tsaro. Kamata ya hana ka kwana. Baƙin ciki ya dame ka. Annabi yana cewa gushewar duniya ya yi sauƙi bisa ga rayuwar mumini guda. Gwamma gushewar duniya duka. Don haka kariyar rayukan musulmi, karuwar rayuka wajibi ne. Wajibi a kare rayuka. Nan cikin gari ba. Nan cikin gari gidan Egwai. Shekaran jiya ne ko jiya? Aka ce an zo an ɗauke wani mutum. Ko ma mutum biyu ko? Don akwai Alhaji da Ruwano, an ce shi ma ana ganin ‘yan bindiga sun ɗauke shi. Alhaji da Ruwano. Akwai wani wanda Alhaji Aminu ya ce min wane ne? Dan ɗan Bagobiri ne. Dan ya hito. Amma shi yana can hannunsu. Abokin yana can hannunsu sun ɗauka. To in har an fara shigowa cikin Sokoto a ɗauki mutum, me kuke gani kenan? An kashe wani gidan hijira yau da wani wuri kuma an zo an isko shi an kashe. Akwai cikin waɗancan da an ka an so tsauna, akwai wanda an ka ɗauka nan Sirjalo, nan Umaru ma Sirjalo. Yaron Malam Muhammadu ne wanga mai kilishi. Waɗanda suna ta tahiya da shi suka ce mai, ba wai kuna gudu kuna komawa Sokoto ba, ai Sokoton ma shiga za mu yi. Dan ta'adda ka ce mai haka nan. Ku bar ganin kuna gudu kuna komawa Sokoto. Sokoton ma shiga za mu yi. Ka ji wanga abu ya jama'a. Saboda haka wajibi ne samar da tsaro don kariyar rayukan jama'a. Dole ne a kare rayukan jama'a ya jama'a. Sannan abu na biyar wanda yake wajibi a ce an kare shi ne dukiyoyin jama'a. Kariyar dukiyar jama'a wajibi ne. Aka sanya doka akan kashe-kashe, wanda ya kashe wani a kashe shi saboda kariyar rayuka. An sanya doka ɓarawo a kace mishi hannu don kariyar dukiyoyi. Akwai inda za a kashe ɓarawo idan ya zan ɗan fashi ɗan taron hanya, in an kama shi a kashe. To wai kun san inda ɓarnar ta tsanani? Babu kamar cewa baka san wa kake faɗa da shi ba, kana nan makwabcin kana, baka san shi ba, mugu ne ashe. Shi yasa informa, jasus a musulunci, jasusu kashewa ake yi. Don haka duk inda aka kama informa kashewa aka yi, a kashe. Informa, in kun gane informa ne a kashe. Shi hukuncin jasus kashewa. Don ya yi ɓarawon bayyane zama maɓannaci. Don shi shina nan leƙe da asirinka, shi ka faɗi duk inda ka yi, ya yi wuri kaza, ya kama hanya kaza. Su informa ɗin nan suke faɗi.
Kuma duk shirin da an kai na a kai masu hari a daba su, informa na nan cikin ku da su aka mitin, sai su kira su su haɗa masu. Shi yasa yaƙin bai nasara, bai cika yin nasara ba. Sharri babu kamar waɗanga da annan cikin ku. Don haka in kun ka kama informa, da kun ga mutum bai sana'a kwari bai sana'a baki, kun ha gane shi da kuɗi, to a tuhumce shi ina ya ka samun su. Wanda bai da sana'a aka gane shi da kuɗi, dole a bincike shi. To suna nan tare da ku. Kuma in an ka kama informa aka tabbata informa ne, a kashe. Jasus hukunci ne kashewa. Don ya fi kowa ɓanna shi. Kamar ɓarawo ne da ƙunci, kun ga ƙunci ya fi ɓarawo laifi ko? To jasusu ya fi kowa daga cikin 'yan ta'adda, ya fi kowa ta'addanci, sharri ne ya fi na kowa. Informa. Ku rinka bincikensu. Duk wanda a cikin unguwar ku kuka ga ba ku san sana'ar shi ba, ku kula da lokacin hitar shi da lokacin dawowar shi, ku kula da sana'ar da ya kai. In kun ga abin da aka gare shi ya fi ƙarfin sana'ar shi, to ku tuhumce shi. A bincika. Ina ya samu wannan? Ya sai mai manyan gidaje da mai manyan motoci, amma kuma ba a san sana'ar shi ba. Bincike ne aka yi. A ba da shi a bincike shi. Duk sanda aka kama manya-manyan 'yan ta'adda, al'amari zai sauƙi. Ku duba lokacin da aka kama 'yan ta'adda Kware an ka tsare, Kware sai ta samu lafiya. Amma da aka sako su shikenan, yanzu shikenan abubuwa sun tashi. Suna nan cikin gari, na cikin garin nan duk sharrin da ake suke shirya shi. Shi sa aka ce muku turzan birni sun yi turzan daji zama mayagu. In kashewa za a yi, gwamma a kashe turjin birni da a kashe na daji. Don na daji wahala ɗaya kai. Su na birnin su ne ka cin gajiyar satar, ɓarnar da aka yi, ta'addancin da aka yi, su ka cin gajiya. Akwai wani da aka kama ya ce, in aka kawo mutum, in an ka amshi miliyan 1 gare shi, iyaka a bashi 20,000. Ka ji duk wahalar da zai. An amshi miliyan 1 su a basu, a wanga a bashi 20,000, wanga a bashi 10,000, don akwai manyan da ake ware ma kuɗin. Su ko manyan suke sayan bindigogi suna ba su. A to ba ƙauye cikin daji ina san inda zai ma samu bindiga, bale ya mallake ta, bale ya sarrafa ta. Cikin daji ba ƙauye. In su zai samu bindiga mai kyau irin ta gwamnati, wadda wata ko gwamnati ba ta da irin ta. Ya kai hadda abin harbo jirage suna da. An bari sun yi ƙarfi. Kuma a binciki 'yan siyasa, akwai masu hannu cikinsu. 'Yan siyasa akwai masu hannu. Saboda haka akwai buƙatar bincike mai zurfi game da wannan matsala. Akwai hannun wasu 'yan siyasa. Don wani in yayi ya ga bai samu nasara ba, ya hiso ta ɓare. Tun da bai yi nasara ba, ya son ta ɓare. Saboda haka dole a yi hatara, dole a yi takatsantsan. Waɗannan al'amura guda biyar su ne kowane addini na sama ya yi kira zuwa ga tsaronsu. Saboda haka ambaton aminci ya zo cikin Alƙur'ani a wurare da yawa. An ka ambaci aminci cikin ainihin Alƙur'ani saboda muhimmancin shi da girman shi da girman matsayin shi. Yana daga cikin fiqhu na Annabi Ibrahimu alaihi salam. Annabi Ibrahimu alaihi salam lokacin da yayi addu'a ga Makka, Allah ya ɗaukakar da Makka, addu'ar shi ta ƙunshi neman aminci ga Makka, kamar yadda Allah ya ba da labari. Annabi Ibrahim ya ce, ya Allah, ya Ubangiji mahalicci, ka sanya wannan gari na Makka ya zan amintacce, sannan ka azurta mutanen Makka daga ‘ya'yan itace duk waɗanda suka yi imani daga cikinsu, da Allah daina lahira. Me Annabi Ibrahim ya roƙa ma Makka? Aminci shi an na farko, sannan arziki.
Waɗanga su rayuwa ka taya da su, aminci da arziki. Aminci da arziki su rayuwa ke taya da su. Amma wani ya fara roƙo, wanda ya yi muhimmanci shine aminci. Don ko in babu aminci, arziki bai da amfani. Ga arzikin amma gidanka ya buwaye ka. In ba aminci, ga kuɗin amma kuma gidanka ya buwaye ka zama, ina ma za ka ci arzikin? Inda za ka zauna ma ka ci arzikin ya buwaya. Ba jin daɗin kwana, ba natsuwa, ba addini. Yanzu ku duba saboda rashin aminci ku ji yadda addini ya ja baya. Ina za ku gane addini ya ja baya? Yaushe ku da ku ji an yi wa'azin ƙasa wanda Izala take yi? Me ya hana shi? Rashin aminci. Ashe aminci babban abu ne, shi yasa Annabi Ibrahimu alaihi salamu farkon abin da ya roƙa ma Makka shine aminci. In an samu aminci, komai zai iya biyowa baya. Don haka muka ga hikima ta lokacin da mai girma gwamna yana ainihin kamfen, ya ce babban abin da abubuwan da zai mai da hankali ne gare su, ya ce akwai addini, sannan akwai samun aminci, samun tsaro. To addini da samun tsaro ko su an manya ai. Cikin waɗannan ajandu nashi guda 9 ko 8. Kun ga ya ambaci aminci, samun tsaro, kuma ya ambaci addini. Me ya saura gare mu yanzu? Mu gani. Sai mu gani a ƙasa. Kuma mun fara gani ko? Ga addini mun fara gani. Kuma amincin ma mun fara gani, Allah ya sa ainihin a doge ana yi. Kuma mun san matsala ce mai ainihin tsananin wuya, amma muna so Allah, muna roƙon Allah ya ba da nasara akan matsalar amincin nan, a samu tsaro. A samu tsaro. Kun san alƙawalin da mai girma gwamna ya ce ai ko da dukiyar ƙasa jiha za ta ƙare, sai an samar da tsaro. Su ko waɗanda aka wakilta ma wannan aiki, su ko su ji tsoron Allah, an ba su kayan aiki su kuma su yi aiki. Don tsaron ta hannun biyu take, su masu aikin tsaron, jami'an tsaro, sannan shi gwamna, gwamnati da za ta ba su kayan aiki. Jami'an tsaro ba su aiki in babu kayan aiki. Sannan gwamnati ba ta tahiya ita ɗai ta yi sai tare da jami'an tsaron, su aikinsu ne. Sannan su kaɗai za su isa sai tare da jama'a. Shi yasa kowa wajibi na ya sa hannu ne ga matsalar tsaro. Sarakuna su sa hannunsu, malamai su sa hannunsu, masu unguwanni su sa hannunsu, kowa ya sa hannu ne. Duk inda ka ga mugun mutum a unguwa ko bai in ka ƙyale ba ka taimaki tsaro ba. Kun san da yawa, a'a ni ba ruwana. Ka san fa mugun mutum ne ka ƙyale kuma ka ce ba ruwanka. Ba daidai ba ne. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. In ka ga banna ka ƙyale, ka zama muta'awunun 'alal ismi wal udwan. Ka yi taimako banna ta ci gaba da gudana ke. Ka ga mugun mutum unguwar ku ka ƙyale. A tabka ta'addanci ka ce baka da hannu, wallahi kana da hannu. Kyalewar da ka yi, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi. Ai dole in kaga munkari, in kaga barna, dole ne ka taka wata rawa. Ba shi ya ga mutum mugu, ka san mugu ne, ka ce wa bale in kyalewa ta. In ka ƙyale baka taimaki addini ba, baka taimaki al'umma ba, baka taimaka ma gwamnati ba. Wanda yake gwamnati jama'a ita ce su ne gwamnati. Saboda haka dole ne kowa ya sa gudunmawar shi game da abin da ya shafi matsalar tsaro. Kowa ya sa hannun shi. Gakka toba ke ka ce ba ruwanka. Wallahi ka gana gane ba ruwanka radda duk an ka shigo gidanka. Ranar za ka gane ba ruwanka. A kama hajiya, a kama ɗiyanka. In an kama hajiya ka ce ba ruwanka. In an kama hajiya, Ce ba ruwanka. Ko a kan ma'innaka, in so ka ce ba ruwanka. Wadda ka ganin ana kama ɗayan wasu, ana kama matan wasu, ana kama uwayensu, kai ma in baka yi hattara ba sai ta shigo gidanka. Ashe ka yi bakin ƙoƙarinka kamin abin ya kawo, ka yi bakin ƙoƙarinka na daƙile shi. Matsalar ta'addanci dole ne kowa ya ba da gudunmawa a daƙile ta. Kuma daƙile ta ba shi yiwuwa da faɗa da 'yan ta'adda waje ɗai, sai an yi faɗa da 'yan ta'adda cikin gida. Infomomi suna nan sai kun yaƙe su. Kamar yadda nace muku, duk sadda aka kama informa, aka tabbatar da informa ne, to ga ku tsaya wata wata ku kashe shi, kashewa a hukunci. Jasusu a musulunci, musulunce jasusu kashewa ake yi. Jasusu kashewa ake yi, musulunci kenan. Allah ya muna maganin waɗannan musibobin. Ga sunan garuruwa da dama, kowane gari in ka ji abin da aka yi sai abin ya baka tsoro ya baka mamaki. Don haka abin addu'a, abin da muka addu'a shine Allah ya ba shugabanninmu, Allah ya ba su ƙarfin gwiwa tsayawa su yi faɗa da ta'addanci. Jami'an tsaro, ƙoƙarin da suka yi, muna roƙon Allah ya ƙara musu wannan ƙoƙarin kuma Allah ya ba su nasara. Allah ya ba su iya daurewa su rinka shiga cikin daji inda dabobin waɗannan 'yan ta'adda suke. Don an san inda dabobinsu suke, a rinka shiga can. A bar cewa sai sun kawo hari gari, a rinka shiga dabobinsu. Kuma cewa wai jiragen sama na faɗa da 'yan ta'adda ƙasa da ƙasa na a 'yan ƙasa, mi a amfanin jiragen sama in ba a yi amfani da shi cikin 'yan ta'adda da a cikin ƙasa ba? Jiragen yaƙi na sama. A yi amfani da su a kakkaɓe 'yan ta'adda mana. Kai in ya ci cewa a tadda dazuzzukan gaba ɗaya a tadda su. A tadda dazuzzukan, maɓaiwa ɓarayin duk a tadda su mana. Ƙasa ta zauna lafiya. Allah shirye da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، لقد كان حال الناس في الجاهلية شر حال وأرذله. الغني يبطش بالفقير، والقوي يترفع على الضعيف، والنسيب يحتقر الوضيع، فلا تراحم ولا تواصل. وأعظم من هذا ضلال القلوب عن طريق الهداية والرشاد. فلقد كان بعضهم يعبد الشجر وبعضهم يعبد الحجر، بل قد اتخذ كل قبيلة صنما تعبده وترجوه وتخشاه. ومن المضحكات أن الواحد منهم يصنع الصنم من التمر، فإذا جاء أكله. كانت الكلمة فيهم للقوي، فإن سرق تركوه، وإن سرق الضعيف عاقبوه. وكانت العداوة تنشب بينهم لأتفه الأشياء وأحقرها. إن الناس لم يعرفوا طعم الحياة وراحتها إلا بالإسلام. فلقد بعث الله محمدا صلى الله عليه وسلم على حين فترة من الرسل، فأعاد الله به الناس إلى صراطه المستقيم، صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. بعث الله محمدا فتلا عليهم آيات الله وزكى أنفسهم من أدران الشرك إلى طهارة الإيمان، ووضع عنهم الآثار والأغلال، وأخرجهم من الظلمات إلى النور، وعلمهم الكتاب والحكمة. قال تعالى: هو الذي بعث في الأميين رسولا يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإسلام، أن بعثة النبي صلى الله عليه وسلم كانت رحمة من الله للناس، وطمأنت قلوب من آمن به، وسادت بينهم روح المحبة والإخاء، وحل التواضع مكان التكبر، والأخوة مكان العداوة، فأصبح المجتمع الإسلامي في عهد النبوة خير مثال للمجتمع لوجود الأمن على الدين والإرض والعقل والنفس والمال. وهذه الأمور الخمسة دعت إلى حفظها جميع الأديان السماوية، وهي التي اصطلح العلماء على تسميتها بالضروريات الخمس أو الكليات الخمس، وهي حفظ الدين والإرض والعقل والنفس والمال. وكل هذا لا يكون إلا بالأمن والأمان. ولذلك جاء ذكر الأمن في القرآن في مواضع كثيرة تنويها على أهمية منزلته وعظيم شأنه. ولذا فلقد كان من فقه إبراهيم الخليل عليه السلام عندما دعا لمكة شرفها الله، عندما دعا لمكة شرفها الله تعالى، ضمن دعاءه طلب الأمن لها، كما أخبر الله عنه: رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. وقال بعض أهل العلم إن طلب الأمن مقدم على طلب الغذاء، لأن الخائف لا يتلذذ بالغذاء ولا يهنأ بالنوم ولا يطمئن في مكان، ولذا قدم إبراهيم الخليل طلب الأمن قبل طلب الرزق. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله الجليل لي ولكم، أستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.